الرجيم. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. وما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawowa da mu a wannan masallaci na gidan zaki a wannan gari na Amarawa, ƙaramar hukumar mulkin mu ta Illela a jihar mu ta Sokoto, inda muke ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin kowane dare daga cikin darukan wannan wata na Ramadan, wata mai albarka. Muna roƙon Allah ya muna buɗi cikin abin da muke karantawa. Yau muna 16 ga watan Ramadan. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 26 ga watan Maris, miladiya ta Nabi Isa dan Maryam, kamar yadda suke cewa shekara 2024. Har yanzu muna cikin sura mai albarka, Suratul Nisa, kuma muna cikin tafsirin aya ta 36, wanda ba mu kai ƙarshen ta ba, lokaci yayi muna halin nashi. Haka za mu ci gaba daga inda muka ɗaura a cikin wannan aya. Allah ya ce
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
To wannan aya, kamar yadda muka fara tafsirin ta jiya, tana ɗauke da babban umarni na bauta ma Allah shi kaɗai ba tare da yi masa shirka ba. Allah ya ce su ko mahaifa a kyautata musu. Mun yi bayani daidai gwargwado dangane da abin da ya shahi kyautata ma mahaifa. Sai Allah ya ce wa bidhil qurba, su ma ma'abuta kusanci, wato zumu kenan, a kyautata musu. Wato al-ihsan ila al-qarabat min ar-rijali wan nisa. Allah madaukakin sarki yana bayanin ayi ihsani zuwa ga waɗanda at makusantanka, zumunka, maza ne ko mata, akwai buƙatar a kyautata musu domin zamantakewar ta yi kyau. A kyautata musu da kyakkyawan magana, a kyautata musu da aiki mai kyau, a kyautata musu da ɗabi'o'i na gari. Idan shi wanda wato yake da waɗannan zumu, yana da wadata ta dukiya, su kuma talakawa ne, ya riƙa ɗibar wannan dukiyar yana ba su daidai buƙata. Waɗannan zumun sun kama daga waɗanda aka tara wato uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma uba ɗaya ko uwa ɗaya, akwai buƙatar a kyautata musu zamantakewa. Ko kuma waɗanda suke wato da mahaifanka da mahaifansu uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, ko kuma ‘ya'yan waɗanda kuke uwa ɗai uba ɗai, ko uba ɗai ko uwa ɗaya, ko kuma wato ‘ya'yan wanda da su da babanka uwa ɗai uba ɗai, ko uba ɗai ko uwa ɗaya, duk dai wanda kake da alaƙa ta jini da su, ka kyautata musu. Za ka yi musu magana, ka yi musu kyakkyawan magana, kada ka waɗa musu magana da za ta ɓata musu rai. In wani aiki ya kama, to ka yi musu aiki wanda ake yabawa, kar ka yi musu abin da zai ɓata musu rai. Idan kuna tare, ka gwada musu kyawawan ɗabi'o'i, in sun yi ma ba daidai ba, ka yahe musu, kai ko in za ka yi, ka yi musu daidai. Sannan wato in buƙata ta kama, lalura, wato ɗaya daga cikinsu yana da lalura, kana da abin taimaka mai, ka taimaka mai. Haka ake buƙatar zamantakewa ta kasance tsakaninmu da ‘yan uwanmu na jini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, as-sadaqatu alal miskini sadaqa wa ala dhi arrahmi sadaqatun wasila. Duk lokacin da ka ɗauki sadaka ka bayar ga wanda babu zumunci tsakaninka da shi, za a baka ladan sadaka kawai. Amma idan ka ɗauki sadaka ka bayar ga wanda su kuke da zumunci da shi, to abubuwa biyu ne ka yi. Na farko, ka sadar da zumunta wadda Allah ya ce a sadar, wadda Allah ya ce a kya kace ta. Don haka kana da ladan sadar da zumunta sanadiyar wannan sadaka da ka ɗauka ka bayar, sannan kuma za a baka ladan sadaka wadda ita ko da ba wanda kuke da zumunci ka ɗauka ka bayar ka ba ba, kamar yadda muka yi bayani, za a baka ladan. Haka ‘yan uwa, mu yi ƙoƙarin kiyaye zumunci. Zumuncin nan addini na daga cikin kiyaye shi, kyautata ma waɗanda azumunka, kamar yadda mun kai bayani. Sai Allah ya ce wal yatama, su ma marayu a kyautata musu. Su waye marayu? Malamai suka ce allazina faqadu aba'ahum wa hum sigharu, waɗanda sun karasa mahaifansu maza a lokacin da suna yara. Dukkan yaron da baba ne ya mutu a lokacin da baban ya mutu bai balaga ba, wannan sunansa maraya, yana da haƙƙi na kyautata masa. Kenan daga wannan tarifi na marayu za mu iya cewa dukkan mutumin da mahaifin shi ya mutu a lokacin da ya mutu ya balaga, to shi ba maraya ba ne. Haka dukkan mutumin da mahaifiyarsa ta mutu, mahaifi yana da rai, shi ma ba maraya ba ne in dai ɗan adam ne. Amma a cikin dabbobi, wadda mahaifiyarta ta mutu ita ce maraya, saboda su ba kula aka yi da uwayensu maza ba. Ana fahimta? Kowa ne ne baban ragonka? Don haka falahum haqqun alal muslimin, su marayu suna da haƙƙi na musamman ga dukkan musulmi, sawa'un kanu aqarib am ghayruhum. Su marayun nan makusanta ne, ma'ana akwai zumunci tsakaninka da su, mutuwa aka yi aka bar ma, naka ya mutu ya bar ma, amma a ce 'ya'yan wanka ne da ya rasu, kaga waɗannan makusantanka ne, ko 'ya'yan ƙananka, shine yatiman za makaraba, ko a'a sun nisanta, ka san dai wannan maraya na, amma ba zumunta ta jini tsakaninka da shi, to akwai buƙatar ka kyautata masa, a ɗauki nauyinsu irin nauyin da babansu yake ɗauka kafin ya rasu. Idan ɗaiɗaiku ba su iyawa, to sai a yi kwamiti ko a yi ƙungiya ta riƙa kula da waɗannan marayun da ake bar muna. Wa birrihim, a kula da nagartarsu, kar su shiga cikin wani hayyaci har su iya gano cewa lalle mahaifinsu ya rasu.
Wa jibri khawatirihim, kuma dukkan abin da an ka san zai haihuwa musu wani sabon tunani bayan mutuwar mahaifinsu, dan Allah a yi iya ƙoƙari a kulla wannan abin, kada wato su samu ma kansu wani sabon tunani na rasa abinci ko makaranta ko sutura ko wurin zama saboda mahaifinsu da yake sama musu waɗannan ababen ya rasu. Kada mu yadda mu haihuwa ma marayu kunci a cikin zuciya. In muka yi hakan, bala'in zai dawo gare mu, saboda su marayu iyalin Allah ne, Allah ne ya kera su, kamar yadda in ka yi kanka ka yi ma, don ba mamaki in an jima nakansa zamo marayu. Naka kyautata musu duk abin da za su iya gane cewa eh, lalle yanzu ba su da mahaifi saboda sun rasa shi, dan Allah ai ƙoƙari a ba su wannan abin. Shi yasa wajibinmu ne, ko dai a daidaiku, ko mu yi kwamiti, ko mu yi ƙungiya wadda ke kula da marayun da an ka bar muna. Duk wani gida da aka bari, to ya kamata a ce waɗannan mutanen unguwar suna da kwamiti na musamman da zai lura da wannan gidan. Wani ne ya mutu ya bar 'ya'yansa, ya bar matansa suna wanka, to matan a yi iya ƙoƙari a kula da su ta yadda za su ƙare wannan wankan ba tare da sun tagayyara ba. Shi ma wani issue ne mai zaman kansa wanda kila lokacin da in lokaci ya kama za a yi magana kai ne. Akwai wata boya Allah da ta aiko tambaya cikin azumi ne na bara, ina ganin take cewa fatawa take nema. Mun taba faɗa abin da mun taba karanta kissarta cewa wai ya halatta ta fito waje ta yi ƙosai domin an mutu an barta da marayu, kuma tana cikin wanka, ba ta samun abin da ta ci bale ta ciyar da 'ya'yanta. Yanzu ya halatta gare ta ta fito tun da mai wanka ba ta hitowa, ta yi sana'a domin ta ciyar da 'ya'yanta, ta ciyar da kanta? Tambaya kamar ka zubar da hawaye. A daidai lokacin muka ce mata a tuke yanzu ba magana amsa tambaya ke ake yi ba, nan kamar ya ɗan yawa haka. Ba maganar wato amsa tambaya ke ake yi ba, ya kamata a san yadda za a yi a magance lamarinki. To suna nan fa da yawa, sai a samu kwamiti a unguwa, wannan gidan mai shi ya mutu ya bar matarsa ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu, sannan ga 'ya'ya nan 10 ko 15 ko 20, to ya za a yi da lamarinsu? Ka dawo da abin ga kanka. Idan ka mutu ka bar iyalinka, za ka ji daɗi in an ka bar su sun ka wulaƙanta? Ka san cewa ba su iya ciyar da kansu, ba su iya sama ma kansu ababen more rayuwa na yau da kullum, kai kake kawowa. To yanzu ka kwanta ka mutu, ka kaddara ya yanayinsu zai kasance. To tun da yanayinsu ba zai kasance mai kyau ba idan an sa musu ido, to mu ma waɗanda ake mutuwa ana bar mu, kar mu sa musu ido, mu tallafa musu. A wace makaranta da wace makaranta suke karatu? Ce ai ga iya makarantun nan da suke karatu. Ce o, makarantar wani to tana da tsada fa, makaranta kaza tana da tsada. To tun da ba mu iya biya mata, mu dawo da su makaranta kaza mana. Ya yanayin abincinsu yake? A samu a tallafa. Ɗalibai, sai kun tashi tsaye, ko da ba ku da ɗan abin aljihu, amma kuma ai kuna da abin da ake kira Jahun, alfarma, sai ku yi magana da alfarmarku, waɗanda suke da shi su taimaka. Wa tarbiyyatihim wa ta'awa abin nan da kuma tarbiyyantar da su, duk abin da ya kamata a yi musu na irshadi, a yi musu na shiryar da su, kamar dai babansa yana nan. Duk lokacin da suka yi wani mugun aiki, a tsawatar da su. Lokacin da kuma ya kamata su yi wani abu kyakkyawa, lalle a nuna musu. Ahsanta tarbiya wa ta'addibihim, kuma wa ta'dibihim, kuma in sun yi ba daidai ba, a ladabtar da su. Kana ta ai wannan maraya na, a bar shi yana ta tagadarci cikin unguwa ko cikin gari. A'a, a zama mai gata ta ko ina, a zama mai gata ta hanyar yi mai jagora yayi aiki nagari. In kuma yi mummuna aiki, a yi mai gata ta hanyar hana shi wannan mummuna aikin. A dai kula da ababen amfaninsu na duniya da lahira. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cikin na farko-farkon wannan al'umma da suka ɗanɗani raɗaɗin maraici da baƙin cikin shi. Yana ɗan shekara nawa baban shi ya rasu? Balma bai zo duniya baban shi ya rasu, bai ma san waye baban shi ba. Ta yana ɗan shekara nawa mahaifiyar shi ta rasu? Tambaya. Na'am?
Ba mu sani ba. Yana ɗan shekara 6. Kalle ɗan shekara 6 cikin 'ya'yanka, kalle ɗan shekara 6. Mahaifiyar shi ta rasu. Ya tashi marayan uba da marayan uwa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗanɗani raɗaɗi na maraici da damuwarsa. Shi yasa muke ma marayu albishir cewa wannan matsayin da Allah ya zaɓe su a kai ba ƙasƙanci ba ne, girmamawa ne. Wanda Allah ya fi kowa, wanda Allah ya fi son shi sama da kowa shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a maraya ya tashi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya himmantu wajen kula da maraya, ya himmantu matuƙa wajen kula da maraya. Duk inda marayu suke, manzon Allah yana kula da su, ya tarbiyyantar da su, ya yi musu kyakkyawan mu'amala. Don mi? Domin a samu wani wakili nagartacce a cikin al'umma wanda ya tabbatar an kula da shi, bai ji wata tauya a rayuwarsa ba daga wani ɗaiɗaiku daga cikin ɗaiɗaikun wato wa'inda yake rayuwa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna, ni da wanda yake kula da maraya a cikin aljanna kamar haka muke. Mana ba rata sosai tsakanina da shi, ga gidana ga gidanai. Duk wanda yake kula da maraya, Annabi ya ce tsakanina da shi a cikin aljanna ba rata sosai. Ibn Battal yake cewa haqqun ala man sami'a hadha alhadith, ya zama dole ga duk wanda ya ji wannan hadisi an yamala bihi, yayi aiki da shi, liyakuna rafiqin nabi sallallahu alaihi wasallam, liyakuna rafiqan nabi sallallahu alaihi wasallam, domin ya zamo abokin Annabi, makwabcin Annabi fil janna, a cikin aljanna. Malai ce wala manzilata fil akhirati afdalu min zalik, ba wani matsayi a lahira wanda ya kai a ce makwabcin Annabi kake. Zaka haɗu da ɗan uwanka a cikin aljanna, ce wani kana wace unguwa? Ce aini unguwar so Annabi nake, ga gidana ga gidan Annabi. Ya kai ka samu wannan matsayi? Ina kula da maraya na a duniya saboda Annabi ya kwaɗa mana, kuma na yi aiki kuma na ga an cika mini. A aljanna fa ake bayani. Ko da wani ka tambaya wani ina kake, ce Amura nake. To magajin ka fa shi yana Abuja zaune. Da Allah wane ne mafi daraja a duniyance fa? To aljanna ake magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mayar da kyautata ma marayu maganin bushewar zuciya. Duk mutumin da yake da busassar zuciya, ba ta sududa ga imani, to ya riƙa kyautata ma marayu. Kuma zuciyar da abusassa, Allah ya fi kyamata he da kowace zuciya. Zuciyar Yahudawa kenan. Abu Darda yake cewa atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam rajulun yashku qaswata qalbihi. Wani bawan Allah ya zo wajen Annabi ya ce ya Rasulallah, zuciyata ta bushe, ban da rahama cikin zuciya, ga kaushi. Faƙala lahu sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce mai atuhibbu an yalina qalbuk, kana son zuciyarka ta zamo mai taushi? Wa tadruk hajatak, kana son buƙatar ka ta biya? Sai wannan bawan Allah ya ce eh ya Rasulullah. Sai Annabi ya ce irhamil yatima, ka riƙa tausaya ma maraya. Wamsah rasahu, ka riƙa shafar kan maraya. Wa at'imhu min ta'amika, in ka ga maraya ka riƙa dibar abincinka kana bashi. Yalin qalbuka, a lokacin zuciyarka za ta tausasa, wa tudura hajataka, kuma za ka samu bukatarka. Ya ƴan uwa, wa yake son Allah ya biya mai bukatarsa? Wa yake son ya samu sauƙi na rayuwa? To ya riƙa kyautata ma maraya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bushara ya ce man ahsana ila yatimi, duk wanda ya kyautata ma maraya, walau bi mashi rasihi, ko da ta hanyar shafar kansa, baka da abin da zaka bashi saboda tsabagen talauci, baka da abin da zaka bashi, amma kana da hannun da zaka ɗauka ka shafi kansa, ka tausaya masa ta hanyar wannan, kuma kayi wannan iftigha a wajhillah, don Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana lahu bi kulli sha'ratin marrat alaiha yaduhu hasanat. Dukkan gashin da hannunka ta shafa daga kan maraya, Sai an baka kyakkyawan aiki. Wa man ahsana ila yatimatin, duk wanda ya kyautata ma maraya mace, aw yatimin ko marayi namiji, indahu, wanda shi adda wannan marayan yana wuri ne, ana wa huwa fil janna ka hatayn, ni da shi a aljanna haka za mu zauna, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Imam Ahmad ya rawaito hadisi. Wannan shiryarwa ce, faɗakarwa ce, tunatarwa ce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shafar kansa kadai saboda baka da abin bashi, ballantana kuma kana da abin da za ka yi ma marayu sutura, ka ba su abinci, ka biya musu kuɗin makaranta. Ai kai kan taka ta wuce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nisa, mata ku saurara ku jiya, musamman waɗanda ake bar ma marayu amma kuma suna wulaƙantar da su. Khairun nisa, matan da sun kafi kowaɗanne mata, rakabnal ibli, da sun ka haura umma, mana matan Larabawa wa'inda fifitu, wa'inda sun kafi kowa. Manzo Allah ce nisa'u Quraishin, matan Quraishawa. Me yasa? Saboda farin su ko kyawun su ko zaman su Larabawa. Sai manzo Allah ya ce alire ayatihinnal yatama, saboda suna kula da marayu. Don haka ko matan Amarawa ko na Illela ko na jihar Sokoto ko na Najeriya suke kula da marayu, to su sun kafi matan duniya. Kuma haƙƙin maraya wallahi yana da haɗari, don haka ka kya haƙƙin maraya. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wanda daga cikin sahabbansa mai rauni, sai yake cewa wane kana da rauni, kar ka taba haƙƙin, kar a baka haƙƙin maraya ka taba. Abi Dharr ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Aba Dharr, ya kai Abu Dharr, uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, duk abin da nake so ma kaina ina so ma shi. Inni araka da'ifa, ina ganin ka kana da rauni, fala ta'muranna ala ithnaini, kar ka nemi shugabanci ko da mutum biyu ne zaka shugabanta, kar ka yi. Wala tawallayanna malal yatim, kuma in kaga dukiyar maraya ka ƙyale ta. Haka yan uwa, mu tashi tsaye wajen samun wannan garabasa. In kana da ɗan hali, duk yadda za ka yi ka samo maraya a gidanka, wallahi samo ka a ci. Gidan da ya fi kowane gida albarka shine gidan da adda maraya a ciki kuma ana kyautata masa. Akwai waɗanda sun ji irin waɗannan hadisai kuma sun yi hakan kuma sun ga albarkat. Sai dai kuma ya kamata a yi hattara. Akwai mata da dama waɗanda ba su da rahama cikin zuciyarsu. Ka ɗauko maraya naka ko na waninka ka kawo gidanka don ka samu wannan albarka da ake ta ambato wadda manzon Allah ya faɗa, amma matarka na nan tana cutar da shi. Ya kamata ku ji tsoron Allah. Kai ma ka riƙa bincike yaya marayan ne yake rayuwa. Babu laifi ka koma da shi gehe ka yi bincike, kada ya zama ana mai daba kafin ya ci abinci. An san daba? Wato wata ɓoye Allah ce, kishiyarta ta fita tabbar mata 'ya'ya, sai uban ya ga suna ta ramewa, 'ya'yan kishiyar suna ta ƙiba, amma 'ya'yan, wato 'ya'yan wadda a gidan suna ta ƙiba, amma ita wannan da an ka rabu da ita 'ya'yanta suna ta ramewa. Ranar sai da ya bari ba ta nan, sai ya kira su, ya zo da abinci mai kyau, ya ce ku ci abincin nan. Saboda me? Yana son su dan harhaɗo. Bai ce mata uffan ba. Sun zauna za su cin abinci, sai suka ce baba, ba mu yi daba ba. Ya ce mi addaba? Sai suka ce bari ka gani. Suka je suka samu ruwa, sai da kowa ya cika ciki ne sannan sun ka fara ci abinci. Ya ce haka ma muka yi mana kullum sai mun yi daba. Ya ce oh, yadda ba kenan. Wannan shine dalilin rami wasu. So akwai waɗanda suna cutar da ‘ya'ya a cikin gida, amma kuma in mijin ya zo ba a ganewa. Akwai wata mata, Allah shi mata albarka, an bar mata maraya, tana kula da shi, tana kula da shi, sai ta ga yana ramewa. Ranar sai ta ɗauke shi ta kai shi asibiti. Tana zuwa likita ya ce to ɗanki yana da ciwon tari, da haka kuma ciwo ne wanda yana ta'addi, ma'ana yana kai zuwa ga wani, ana ɗaukar shi. Sai ce to yanzu abin da nake so in faɗa miki, ki nisantar da ‘ya'yanki daga wannan yaro, sannan kuma ya zama in za su cin abinci kwanon shi daban nasu daban, ke ma ki nisanta daga rai. Tana zuwa gida Ta sai mai kwano ne, ta ce kai adda wannan kwano naka ne kai kaɗai. Ta raba shi da sauran 'ya'yanta, ya koma gehe yana cin abinci, sai ta kwashe da kuka. Ce wallahi ban iya rabuwa da kai, sai ta kama shi ta rungume. Ta raba shi da 'ya'yanta, amma da shi take cin abinci. Kuma Allah ya kare ta, bata ɗauki wannan ciwo ba. Da haka akwai na ƙwarai. Akwai wani bawan Allah ya Illela, Alhaji Umar ake ce mai, amma an fi sanin shi da Alhaji Ille. Ina ganin kun san shi. Aji ɗaya ya yi na marayu, aji guda ya gina na marayu ne. Yanzu haka ajin yana nan ana karatu a ciki.